Nijar akan waƙar da Nijar Ado Gwanja yayi. Ina ji mun ji daɗin gaskiya waƙar da yi da duk wani mawaƙin da fito waƙa akan shugaban ƙasar mu ko akan ƙasar mu, muna jin daɗi kuma mun gode sosai. Amma ina son ku san da wani abu guda, kada ku mance da suwaye tare da ku lokacin ana cikin tsananin tsanani.
A kyau labarai ne gaba ɗaya na Ado Gwanja da muke da shi a inda ya yi wa Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, waƙa, inda a yanzu wannan waƙa ita ce ake ta tafka muhawara a kanta. Za ku ji labarin martanin Ado Gwanja da ya yi a cikin wannan bidiyo, sannan kuma za ku ji martane-martanen da 'yan gwagwarmayar CNSP suka fito suka yi wa Ado Gwanja. Sannan kuma duk a cikin wannan rahoto za ku ji takaddamar da ake ta yi ana ta dambartuwa akan wannan Ado Gwanja da kuma wannan mawaƙin Nijar ɗin, wato Barakina. Duk a wannan za ku ji yadda ta kaya.
Nijar akan waƙar da Nijar Ado Gwanja yayi. Ina ji mun ji daɗin gaskiya waƙar da yi da duk wani mawaƙin da fito waƙa akan shugaban ƙasar mu ko akan ƙasar mu, muna jin daɗi kuma mun gode sosai. Amma ina son ku san da wani abu guda, kada ku mance da suwaye tare da ku lokacin ana cikin tsananin tsanani.
A muna gaya muku kullum muna kawo muku updates ne mai kyau wanda za ku ji daga jamhuriyar Nijar. Labarai ne da ɗumi-ɗumi muke kawo musu, inda yanzu wannan waƙa da Ado Gwanja ya yi ta hargitsa hazo a cikin jamhuriyar Nijar ɗin da ma cikin wajen ta, inda yanzu aka ga Ado Gwanja ya rera wa shugaban ƙasar Tchiani, shugaban ƙasar Nijar wato Tchiani, ya yi masa wata rangaɗeɗiyar waƙa, ma waƙar yanzu ita take trending a social media, inda wasu matasa 'yan gwagwarmaya na Nijar suka fito suka faɗi albarkacin bakinsu, inda suka tunatar da jama'a akan irin abubuwan da suke faruwa a baya na lokacin da ake cikin matsaltsalu, ake cikin rashin jin daɗi. Wa'annan mawaƙan ba a gansu sun zo sun baje kolin su na yin waƙoƙi ba sai yanzu da aka samu kwanciyar hankali da kuma wasu abubuwa, sannan yanzu aka so maganin gashi sun fara fitowa suna so su yabi Tchiani. Kar a manta a shekarun baya can mun ga mawaƙa daga ƙasar Najeriya sun shiga domin su yi sallah show, amma 'yan Nijar ɗin suka nuna su yanzu ba za a yi musu kantawaye ba, su ma yanzu suna da 'yanci, sun san abin da ya kamata su dinga yi, inda yanzu wasu mawaƙan a Najeriya ba sa jin daɗin yadda ake yi musu a Nijar ɗin, ganin yanzu yadda 'yan Nijar ɗin su ma yanzu sun ce sun tsaya da ƙafarsu, suna da mawaƙan da suke yi musu waƙoƙi kuma suke bin su. Ado Gwanja dai ya yi wannan waƙa ne a wannan satin, inda take ta trending a kowane kafafen social media. To menene ra'ayinku a kan wannan magana, inda wannan matashi da yake magana yake cewa akwai mawaƙansu waɗanda suka san su tun a baya irin su Ƙosan Waƙa da kuma Mamman Sani? Duk waɗannan mutane ne da aka sha wahala da su, aka yi kuma gwagwarmaya da su. Kar a manta waɗannan da suke zuwa kamar su Ado Gwanja yanzu da suka yi wa Tchiani waƙa sun ji daɗin waƙa, amma fa su ba ta su suke ba, ga su Ƙosan Waƙa, ga su Mamman Sani da kuma sauran mawaƙan Nijar ɗin, inda suke wayar da kan jama'a akan cewa waƴannan mawaƙan su ne suka sani, ba wanda yanzu zai zo sai da roman dimokuraɗiyyar ya sauka ba, ina nufin sai da daɗi yanzu ya sauka za su zo su nuna cewa eh, yanzu su ma suna tare da Tchiani kuma suna tare da yanzu mulkin da ake yi, su ma yanzu ba za a dinga musu kantawaye ba su ma. AMD TV Hausa ita ce kaɗai take kawo
A sai labaranmu na gaba.
Har yanzu ana ci gaba da dambartuwa akan game da wannan sabuwar waƙar da Ado Gwanja ya yi wa shugaban jamhuriyar Nijar wato Abdulrahman Tchiani, inda matasa da yawa suka fito suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan sabuwar waƙa da Abdulrahman Tchiani ya yi. Inda muka hango wasu matasa suna ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi, inda kuma a ɓangare guda muka samu wasu matasa su kuma sun ce suna yi, amma dai sun yi magana mai harshen damo, inda suka ce waƙa dai ta yi daɗi, Ado Gwanja mun gode da wannan waƙa. Inda suka ƙara da bayanin cewa to mun dai ji waƙa ta yi daɗi, amma ba ma buƙatar ka, muna da mawaƙanmu waɗanda suke mana waƙar siyasa in hakan ta taso, ko kuma wasu waƙoƙi dai haka na jin daɗi. To a wannan satin waƙar Ado Gwanja tana ta trending, inda dai muke gani ana ta tattaɓarza da mawaƙa, inda har wasu mawaƙan su ma suka fito da sabuwar waƙarsu, inda suka yi suka, suka ɗan yi caccaka, suka yi habaici, suka nuna su ne na gaba-gaban Tchiani. Inda Ado Gwanja dai a yanzu matsayin da ake ciki, rahoto ya kai kunnensa, inda yake ta sauraron irin comments ɗin da ake faɗa a ƙarƙashin waƙarsa. Waƙar Ado Gwanja dai yanzu tana nan tana streaming a YouTube ɗinsa, wato mai suna Ado Gwanja. Za ka iya zuwa ka je ka saurari wannan waƙar domin ka san me wannan waƙar ta ƙunsa. Mai sauraro, me za ka iya cewa akan irin wannan dambartuwa da ake yi tsakanin Ado Gwanja da kuma matasan Nijar? Me ra'ayinka? Faɗa mana ra'ayinka, saboda ra'ayinka zai ba da citta a wannan yamuɗa hazo da ake yi a wannan lokacin. Na gaya muku ko da yaushe, subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga ganin labaranmu akai-akai. Duk wanda bai yi subscribe ba, bai latsa wannan alamar ƙararrawar ba, kuma mun saki ba zai gani ba. So muna ƙara jaddadawa a tabbata an danna subscribe, wannan ƙararrawar da take jikin AMD TV ita ma a danna ta, shine muna tanno labarai mutum zai samu kai tsaye ba tare da ya ɓata lokaci ba. AMD TV Hausa ita ce take ƙara kawo muku labarin Ado Gwanja, inda jiya muka kawo muku labarin Ado Gwanja da su ƙosan waƙa da kuma Mamman Sani duka. Muka kawo muku labarin yadda ake dambartuwa akan AMD TV Hausa. Tamu ce.
A sai labari na gaba.
Wallahi ta wanke wannan magana da na yi. Daga yau na janye kalamaina. Na janye kalamaina. So abinda nake magana kenan, 'yan Najeriya, ku so wa 'yan Nijar abinda kuke so, kamar yadda 'yan Nijar suke son abinda kuke so. Mu zama ɗaya, mu zama tsintsiya maɗar minki ɗaya. Ba yau abin farin ciki zai same ni ba, ku ku huto ya zama to abin bakin ciki ne a gare ku. Ba yau wani abun bakin ciki zai same ku ba, mu mu komo muna farin ciki akan wannan abu. So Nijar da Najeriya, wallahi Nijar Najeriya ɗaya ne. Mu so kan mu so, kuma wasu suna amfani da damar su, suna fama sai sun ɓata wannan dangantakar da ke tsakanin Nijar da Najeriya. Na rantse da
Da ɗumi ne muke kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar yau, inda muka leƙa shafin RB Municipal, wannan sojin nan na Nijar wanda a baya ya yi wasu maganganu a inda duniya ta ɗauka. A yau dai mun gano shi yana ta maganganu akan dangantaka da take tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, wanda tun a baya da lokacin da Tchiani ya karɓi mulki aka ɗan soma samun wasu 'yan matsaltsalu tsakanin Najeriya da Nijar ɗin, inda yake ƙara tunasar da mutane akan cewa ko mutane sun so ko sun ƙi, Najeriya da Nijar dai uwarsu ɗaya ne ubansu ɗaya, ba yadda za a yi Nijar da Najeriya kamar wane da kuma ƙani. To wannan dai magana tana ta yamaɗiɗi, ana ta ɗaukar ta, wasu suna cewa a'a, wasu kuma suna cewa eh. Mai sauraro, me za ka ce akan wannan magana ta RB Municipale? Me za ka iya cewa? Rubuta mana a comment section, saboda abin da za ka ce zai ba da citta a kan wannan abin da ake dambartuwa a kai. AMD TV Hausa ce ko da yaushe take kawo muku irin waɗannan labarai sahihai, take shiga lungu da saƙo. Ku danna like, ku yi mana share ɗin wannan abu, ku danna ƙararrawa. Wannan ƙararrawar ita ce kaɗai za ta sa ku dinga samun labaranmu yanzu yanzun nan in mun ɗora, saboda muna ɗora masu zafi ne. AMD TV Hausa.
Sai kuma wani labarin na Ado.
Za ku ji wannan waƙa ta Ado Gwanja, ga ta nan. Tunda Ado Gwanja ya fara waƙa, tunda Ado Gwanja ya fara waƙa, wallahi bai taɓa yin waƙa sama da wannan waƙar da ya ba shugaban ƙasar Nijar ba. Kuma haka muke roƙon shugaban ƙasa da cewa wannan Ado Gwanja a abin da ya yi, bai ce ba a kirawo shi, bai ce ya buga dan a kira shi a biya shi ba. Me mu muna fata dan Allah a kira Ado Gwanja. Ba wai shugaban ƙasa ba, duk ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar wanda yake da ƙarfi da iko, dan Allah da Annabi, ko a garin su ne ko a ƙauye ne, dan Allah da Annabi a kirawo Ado Gwanja ko a ina ne yayi wasa, kuma a yi mishi 19 ta arziki. Wallahi Ado Gwanja ya kai ɗa. Akwai mawaka wanda muna kallon su nan muna tunanin za su yi taya mu jimamin abin da muke ciki, ko kuma su wuto su ba mu goyon baya, ko kuma su yi mana waƙa irin makamancin ta Ado Gwanja. Ga su nan muna kallon su ba su ba. Kwanaki na ga sai da wani mawaki, sai da wani daga Libi ya ma wani mawaki ya rubuta mashi a komentar ya ce yaushe za ka ma Tchiani waƙa, sannan ya ce zai yi. So Allahu alam, yayi bai yi ba, wallahi ba sani ba.
To da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku labari dai na Ado Gwanja a wannan rana, wanda muke ta kawo muku update daga sassa daban-daban daga jamhuriyar Nijar, inda a shekaran jiya Ado Gwanja ya saki sabuwar waƙarsa ta Abdurrahman Tchiani, wanda a wannan rana irin ta yau take ta yamuɗa hazo. Samari daga jamhuriyar Nijar suna ta tofa albarkacin bakinsu irin na yadda abubuwan suke. Sai dai tun daga ranar da Ado Gwanja ya saki waƙar nan a gari shi bai ce komai ba, irin waɗannan maganganu na yabo, wasu kuma na suka suna ta tafiya, kuma yana jin su a inda yanzu muka gano Ado Gwanja ya rubuta wasu kalmomi a shafinsa na intanet inda yake cewa waƙa dai yayi, sannan kuma wanda zai ji ya ji, wanda kuma baya so ya bata, amma shi Abdurrahman Tchiani nashi ne, domin Najeriya da Nijar duka ɗaya take, shi ba kamar a'a bane ba, shi yayi ta ne domin jin daɗin shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani. A inda ya ƙara da cewa yana nan tafe Nijar, ku shirya, yana nan tafe zai zo ziyara wajen Abdurrahman Tchiani, ba abinda zai sa ba zai zo ziyara ba, saboda Tchiani dai shi masoyinsa ne, tunda Najeriya da Nijar ɗin uwa ɗaya ne uba ɗaya, inda wayannan kalamai da ya sanyaya wa matasan Nijar ɗin wayanda suka harzuƙa rai. Amma mai sauraro, me zaka iya cewa a wannan kalamai na Ado Gwanja da yayi da kuma irin surutan da jama'a suke yi akan wannan waƙa da Ado Gwanja yayi? Wasu suna alasan barka, wasu kuma suna kushe wannan waƙa, sai da yanzu domin dimokuraɗiyyar jin daɗi ta sauka sannan Ado Gwanja zai musu waƙa. Su sun ji waƙa sun gode, amma ba sa biɗar wani Ado Gwanja, a bar musu mawaƙansu da suke tare da su kamar su Ƙosan Waƙa da kuma Mamman Sani, wato sojan nan mawaƙin Nijar, wanda da su aka yi faɗi tashi har aka kawo wannan lokaci na mulkin soji na Abdurrahman Tchiani.
Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta a wannan gwagwarmaya da ake ciki ta tafka muhawara akan sabuwar waƙar nan da Ado Gwanja ya yi. Na gaya muku AMD TV Hausa ita take kawo muku wa'innan abubuwa domin ku nishaɗantu, kusan kuma me ake ciki a cikin jamhuriyar Nijar ɗin da kuma wajenta, saboda kuna da ƴan uwa da suke ƙasashen waje, Najeriya da sauran ƙasashen waje. Ku yi masu share, yi partage ɗin wannan bidiyon ya je inda suke domin su ma su san me ake ciki, sannan wace waina ake.